Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na uku. Filet ɗin da Ummi ta zuba masa farar sakwara da jarmiyar da ta ji kifi manya ya turo min gabana. "Eat it mana mamana," ya ce da ni ganin tamkar hankalina ba a jikina yake ba. Da sauri na ja filet ɗin ina kallon yaye Nuren da ke min kallon ƙasa-ƙasa yana zabga min wata uwar harara. Baki na murguɗa masa tare da ɗauke kaina a kansa, na fara kai abinci na zuwa masauƙinsa. Kayan na tattara na tashi domin na san duk inda Nurul Qalb yake yana hanyar zuwa ne. Ina shiga ɗakin wayar umma na ya fara ringtone. Ɗan murmushi kawai na saki ina ayyana ya iso kenan a cikin zuciyata. Ban ɗauki wayar ba, dogon jallabab ɗina kawai na zira na fito. Babu kowa a falon. Haka na sanya kaina na fice zuwa rumfar da muke fira da Nurul Qalb. Yana zaune cikin wasu fararen kaya wanda suka masa azabar kyau na tashin hankali. Tun daga nesa yake sakar min ƙayataccen murmushinsa mai tsada. Da sallama a saman labbana na isa gare shi, tare da maida masa martanin nawa murmushin nima. Zama na a gefen kujerar robar da ke facing nashi, ko sallama na gaza amsawa yayi, banda fararen idanunsa kawai da ya zuba min. Hannuwa na tokare da saman fuska na, ni ma idon kawai na zuba masa, domin ba ƙaramin kyau ya yi min ba yau ɗin. Duk da kuwa cewar dama can shi ɗin kyakkyawa ne. "Baby na, kin yi kyau sosai." Na ji fitar sautin daddaɗar muryarsa ya ratsa har tsakar kaina. Kawai na ce, domin nima abin da nake shirin faɗa kenan ya riga ni. Idan ana maganar kyau aka zo wurinka ai an gama, kai ne kat Nurul Qalb. Wani irin murmushi ya saki mai ɗan sauti, yana zare hannuwana daga tagumin da na yi. Dan fareriyar wayarsa ya zaro daga aljihun gaban rigarsa, yana cewa, "Banda dai son kai queen. Duk kyawawan da suke a cikin duniyar nan, amma ki dube ni ki ce ni ne kat." Ya faɗi maganar tare da ce min, "Ga sabuwar waƙar da na fitar yau queen, wanda na yi waƙar ne saboda ke sarauniyata." Amsar wayar na yi da tsananin murna domin duka yawancin waƙoƙinsa a kaina yake yin su. Play na danna, wani irin amintaccen taken waƙar ne ya fara tashi, kafin waƙar ya fara tashi cikin amon muryarsa da kuma daɗi. Sarauniya kike. Sai kuma aka nuna wata haɗaɗɗiyar babe ta nuna shi tare da cewa, "Mai martaba kake." Rumtse idanunta ta yi da ƙarfin masifa, tana tsayarwa domin ba ta buƙatar ci gaba da kalla. A take wani irin azababben kishinsa ya rufe ta. Ita fa dama sam bata wani yarda ya fara enjoying da mata ba, ƙara ya yi a barsa iya shi kaɗai ɗinsa. Yanzu me ya haka kenan? Ta faɗi hakan wanda take tunanin a zuciyarta ta yi zancen. Babu komi, ‘yar amshi ce fa kawai queen, sarauniyar mata tauraruwa a cikin taurari. Don ya garanta ya ɓaci, alamar hakan bai yi mata daɗi ba kenan, domin zuciyarta da nashi guri guda suke, a tare suke bugu. Duk yanayin da ɗaya daga cikinsu yake, to kuwa shi ma ɗayan koda baya kusa, yakan ji hakan a cikin jinin da ke gudana a jikinsa. Wani irin abu ya ji yana taso masa, na mai kama da rauni-rauni, haɗi da ganin tamkar ya gaza ne wajen kulawa da soyayyar rayuwarsa. Ita kuwa tun da ta kife wayar, ko kanta ta gaza ɗagowa balle ya sa ran za ta mishi magana ma. Zullume kike queen akan tarin soyayyar da nake miki Fatima? Kin fi kowa sanin waye ni, me zan iya da abin da ba zan iya ba. Ina tunanin duk duniya idan aka ɗauke mahaifanmu, mun fi kowa sanin kanmu da kanmu, da abin da za mu iya da kuma abin da ba za mu iya ba. Don haka ki daina zullume koɗar akan soyayya ta queen. A hankali ta ɗago kanta, wanda zuwa lokacin har idanunta sun ɗan canza launi zuwa ja kaɗan da suka sirka. Ba zulumi nake da ɗarɗar ba, har abada zaɓin raina shine zaɓi. Bani da haufi akan zaɓarka da na yi a matsayin abokin rayuwa. Na san ba zan yi nadama ko da na sanin kasancewarka gwanina ba. A duk lokacin da nake tsara irin rayuwar zamantakewar aurenmu da za mu yi, sai na ji wani abu ya tsaya min. Ban san ko menene ba, ban san me hakan ke nufi ba. Abin da na sani kawai shine ba zan iya buɗar idanuna ina kallon ka da kowace mace ba a cikin wannan duniyar, idan aka ɗauke mama da kuma besti ba. Bestin Farida take nufi, ƙanwarsa, ita kuma maman mahaifiyarsa take nufi, wacce ta kasance ƙanwa ga mahaifinta. Hannun sai kai kan nata hannun da ke a kife. Kishi ne, ya faɗi maganar idonsa cikin tsakiyar idanunta da suka kaɗa sosai. Bani da tabbacin ko menene. Hannuwanta da ke cikin nashi ya ɗan matse da ƙarfi, tare da cewa ko ma menene, Ya tafi can ya bar min queen ɗita, domin ba mu san yadda rayuwar gobe mu za ta kasance ba. Wala Allah da ni za ki yi rayuwar, wala Allah kuma wanda za ki rayuwar da shi yana can dakon tsammanin tsumayin zuwanki cikin rayuwarsa, ba ni ba ne. Wani irin dokawa ƙirjinta ya yi, a gigice ta ɗago kanta tana kallonsa, domin exactly irin wannan maganar ya faɗa mata cikin mafarkinta na ɗazu-ɗazun nan. To wai me yake shirin faruwa da ni ne? Ina, ba zan jure ba, ba zan iya ba, ba zan taɓa ɗaukar hakan ba. No. Ta yi maganar a cikin zuciyarta, tare da dafe kanta da hannuwanta duka biyun. Tamkar wanda ya karanci zuciyar nata, ya ce, za ki iya ɗauka mana, dole za ki iya, za ki iya, domin ba za ki taɓa sanja ƙaddara ba, Fatima. Kanta ta ɗago, ta ware idanunta da zuwa yanzu suka fara zubar da ruwan hawaye. Ta ce, ko da a mafarki ne hakan ya kasance, na tabbata ba zan yi zulumi ko ƙaddarar son waninka ba. Please, ka daina min ire-iren waɗannan wasan. Murmushin da ke nan kwance saman fuskarsa a har kullum ya sake. Yi haƙuri, wasa nake miki, kawai na yi marmarin wannan fushin naki ne. Kin san ni komai naki burge ni yake, fushinki, dariyarki duk kyau suke min. Wani lokaci idan ina gida ko studio, nakan ɗauki wayata, na ɗau lokaci wajen kallon hotunanki, ina jin nishaɗin hakan sosai. Allah ya shirya min ke, Drama Queen. Sai a yanzu ya samu ta ɗan sassauta fushin da ke saman kyakkyawar fuskarta, tare da ƙawata ta da farin ciki mara misaltuwa. Cike da tsantsar ƙaunarsa ta ce, na san na fi kowace mace a duniyar nan dacen masoyi. Haƙiƙa ban yi kuskuren zaɓen ka a matsayin wanda zan rayu da shi ba. Wani lokacin nakan yi yunƙurin auna irin son da nake maka, amma sai na rasa sikelin da zai ɗauki iyakar nauyin tarin son da nake maka, balle har na iya misalta kwatankwacin girman soyayyarka gare ni. Sai dai ni kuma ina jin kamar akwai wata rana da son ka zai min illa, zai rufe idona na kasa gani a lokacin da ganin yake da muhimmanci, ya maida ni kurma a lokacin da jin ke da matuƙar muhimmanci. Wani irin azababben tausayin kansu da kansu ne ya kama shi, amma sai ya ƙi barin hakan ya bayyano, gudun kada ya ga gazawarsa da raunin da ke kewaye da ilahirin gangar jikinsa. Rufe idonki, ya faɗa yana son kawar da wannan maganar da ta ɗauko mishi. Rufe fuskarta ta yi kuwa da tafin hannayenta, sai ya ɗauko baƙar ledar da ke gefensa ya miƙa mata. Buɗe idon, ga zuciyar nawa na zo miki da ita, ya faɗa yana danne dariyar da ke son kubuce masa, don ya san halin Fatima da shegen tsoro. Saurin buɗe idon ta yi, jin kamar ledar na motsi ne, wani irin razananniyar ƙara ta saki, tare da wurgi da ledar da ke hannunta. A take ledar ta tarwatse, sai ga manyan kifaye suna ta wutsil-wutsil a kan interlock ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar gidan nasu. Cikin sauri yayin Nuren da ke fitowa ya ƙariso wurin, jin uban ihun da ta saki. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya fidda hannu ya ɗauke ta da mari. Yana huci tare da faɗin, ke wacce iriyar mahaukaciyar zararriyar yarinya ce ne? Wani irin azababben kuka ta saki tare da dafe saman fuskarta da take jin tamkar ba a jikinta take ba, tsabar raɗaɗin azabar marin da ta sha. Ali A. Lumshe luhuluhun idanun shi yana ƙara buɗe su, jin wayar shi na vibrating. Bai buɗe idon ba, ya ɗauka sannan ya manna a kunnensa. Ubangiji ya shirye ka Aliyo, tafiya babu sallama, babu magana, kuma babu cire hannu, aka faɗa daga cikin wayar. A hankali ya tashi zaune daga kishingidar da ya yi, ya kunna wutar ɗakin, yana jin wani yanayi. Tattaro nutsuwar shi ya yi, sai da ya ɗebi wajen mintuna 3 kafin da ƙyar saman labbansa ya furta, "J, I hope you are fine." Shi ne kaɗai abin da ya furta, domin sam magana ba ma'abociyarsa ba ce. Daga can kuwa wanda aka kira da J ɗin ya ce, tsabar rashin mutunci, ina tambayar ka, amma kana ce min ina lafiya? A'a, bana lafiya. Da bana lafiyar zaka jinyi ne? Banza miskilin tsiya. Dan janye wayar yayi, domin sam baya ƙaunar surutun da J ɗin ke faman yi masa, tamkar zai fasa wayar ya fito. Ka gama? Ya faɗi maganar yana datse kiran, yana komawa yadda yake. Wani irin kewar Sofi ne ke taso masa. Sam a irin wannan yanayin baya da buƙatar hayaniya. Shi ya sanya ya keɓe kansa a killataccen wuri na daban. Duk ƙoƙarinsa na son kawar da tunanin da ke neman addabarsa, abin ya ci tura. Kansa ya jingina a saman sofar, tare da lumshe idanunsa. Numfashi yake fitarwa a hankali, yayin da yake furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya hayyu ya qayyum, daga cikin bakinsa. A hankali nutsuwa ke saukar masa a cikin zuciyarsa, yayin da ya ji tarin damuwarsa na gushewa. Sosai ya ji sanyi da cikakkiyar nutsuwa da salama a cikin zuciyarsa. Gaban fridge bottle water ya nufa, kai tsaye tare da ɗauko bottle water ya ɓalle murfin, ya kafa bakinsa sai da ya tabbatar ya shanye ruwan da ke ciki tsaf.
Kana ya yi wurgi da gorar. Wata iriyar ajiyar zuciya yake saukewa tare da sanya hannu ya dafe saitin zuciyarsa. Duk yadda zuciyar shi ta so sanya shi dogon nazari, ya ƙi aminta da hakan. Haka kuma ya ƙi bawa brain nashi daman yin tunani kamar yadda ya saba. Ya jima a tsayen da yake kafin ya nufi bathroom, ya sakar ma kansa ruwa. Ya ɗebi mintoci kafin ya fito, jikinsa na faman ɗigar da ruwa. Mini towel ɗin da ke a ɗayan hannunsa na aikin tsanewa. Wani farin trouser ya zira da T-shirt ita ma fara, directly ƙasa ya nufa. Yana jin wasu irin abubuwa masu wuyar misaltuwa tattare da shi. Idanunsa ya lumshe da sake buɗewa akan Amna da ke jingine da jikin Ammi. Tana mata rigima domin ba ta jin daɗi. Asmarta ne ya tashi, shi yasa yau bata wani tashi da kuzarinta da karsashinta kamar kullum ba. Suna haɗa ido, ya ji wani irin raunin da ganinta ya sanya mishi na ƙoƙarin tasomar. Amna da ganin fafinta ya sanya ta farin ciki ne, ta taso da gudu zuwa wurinsa. Hannayensa kawai ya buɗe mata, domin ya san mene take shirin yi. Tsam ya rungume princess ɗin nashi, zuciyarsa na masa wani irin mahaukacin bugu. "Papi?" Ta kirayi sunan shi cikin maraitacciyar murya, wanda hakan ya sanya Aliyu ɗago haɓarta ya zuba mata idanunsa. Cikin muryar shirin yin kuka ta ce, "Papi, new mami." Yanda ta yi maganar a hankali cikin rauni ne, ya sa kaɗan ya rage zuciyar shi ta yi bindiga. Amma ya daure, cike da son nuna jarumta ya ƙara ƙanƙame ta sosai a cikin jikinsa. Nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke, gaba ɗaya ji yake komai ya cinkushe masa. Dole ne yana buƙatar ƙara kaɗaice kansa, domin gudun kada iyayensu su fahimci rauni da kuma halin da yake ciki. Zare ta yi daga cikin jikinsa, sam baka isa kai tsaye baka fahimci halin da yake a ciki, amma a baɗini da za ka ga irin tarin raunukan da ke cunkushe a cikin zuciyarsa, da kuwa tabbas sai ka tausaya masa. Upstairs nashi ya juya ya haura ciki, domin zuwa yanzu wani irin azababben zafi da ciwo ya ji zuciyarsa na masa. Da kallo Irfan ya bi shi, yana jin ina ma a ce ana iya ɗauke damuwar wani da kuma ciwon wani, da shi kuwa tabbas shi ne zai ɗauke duk tarin abubuwan yayansa, ba ma tare da shi kansa ya san da hakan ba. Idanunsa ne ya ciko da hawayen tausayin ɗan uwansa, yana duban iyayen nashi, sosai ya fahimci halin da suke a ciki suma, kasancewarsu masu saurin gano damuwoyin kowannensu ta cikin idanun kowannensu. Haka shine dalilin da ya sanya shi fasa ƙarasowa falon yin dinner da ya fito. Kukan Amna ne ya jawo hankulansu baki ɗaya.
Duk lokacin da zan yi ma na maganar sabuwar mami, kora ni yake yi a wurinsa ya tafi ya bar ni. Shi kenan ni bani da mami kenan irin mamin su Afunan.
Da sauri Irfan ya rufe mata bakinta, shi ma yana danne nashi bakin da ɗayan hannunsa, domin kuka yana dab da subuce masa. Da sauri Abba ya miƙe a cin abincin da yake, yana fita a gidan baki ɗaya. Rungume kanta ya yi sosai yana tunawa da Safiya mahaifiyarta, irin tsananin mutuncinta, kara, kawaici, ya fi kowa sanin irin baƙar wahalar da ta sha a hannun yayansa. Ba ta taɓa barin laifin mijinta ya fita. Ta ci baƙar wuya sosai kafin ta ji daɗin zama da shi, domin Ali dama can wani irin murɗaɗɗen hali gare shi. Cikin Amna shine sanadiyar sanja komai na zamantakewar aurensu. Wani irin mahaukacin so yake mata, wanda shi abin wani lokacin har mamaki abin yake bashi, idan ya duba rayuwarsu ta baya da kuma ta yanzu. Sautari ya share kamar Allah ne ya jarabci yayan nasa da masifar sonta. Sai kuma da ya yi zurfi a son nata, Allah ya ɗauke rayuwar abarsa. Sun yi kuka, sun ji ciwon mutuwar Safiya, domin mace ce da sam bata san tashin hankali ba, sam bata iya koda kwatankwacin hakan ba. Kai duk mahalukin da ya haɗa zamantakewa da Safiya dole ta shiga ransa farar ɗaya. Inna lillahi ya shiga nanatawa a cikin zuciyarsa, domin mutuwar Safiyan ba kaɗan ba ta daki duk ahalin nasu. Yana son yin magana amma ya gaza. Ammi ce ta yi ƙoƙarin zare ta daga cikin jikin Irfan, tana yin bedroom nata da ita. A kan kyakkyawan madaidaicin frame ɗinta ganinsa ya sauka, cikin tafiyar sassarfa ya isa wurin hoton. Rinannun idanunsa da baki ɗaya suka gama rinewa ya zuba wa hoton. Wani irin zazzafar numfashi ya fesar tare da kifa kansa jikin ginin ɗakin. Cikin azababben mikin da ke taso masa ne na rashin matar nasa, ya ce, "Why? Me yasa? Me yasa? Me yasa kika tafi kika bar ni? Why do is diet do this to me? Why do is it come to cut our love? Why?" Ya yi maganar wani irin hawaye na sauko mishi, tamkar wadda aka zabura ya miƙe a zabure. Kalamanta ne suka shiga dawo masa cikin brain nashi. Alfarma ɗaya zan nema a gare ka Lobi, kada ka taɓa zubar min da hawaye yayin da ka tuna da ni a cikin zuciyarka Abu Fatima. Wannan shine babban gatan da zaka min. Su ne kalaman ƙarshe daga gare ta. Ita ce maganar da ta zama kalmar ƙarshe da ya ji daga gare ta.
Toilet ya faɗa yana sakar ma kansa ruwa, yana fatan abin da yake ji a cunkushe a ƙirjinsa ya ragu ko da ƙanƙani ne. Sai dai baya jin akwai wani abu da zai rage masa yanda yake ji ɗin, ko da kuwa kaso 1 ne cikin 100 na abin da ya danne dukan wani tarin farin cikin nashi, wanda yake jin ba zai taɓa dawowa daidai ba. Ganin tamkar ma kamar ƙara tunkuɗo masa abubuwan ake ne, ya sanya shi nufar gyms nashi. Da sauri-sauri yake motsa jikin, duk yadda ya haɗa gumi sosai bai tsaya ba, sai da ya ji ya gaji sosai sannan ya tsaya. Wani irin bazaratan mutum ne buɗaɗɗe da baka gane hakan kai tsaye ba idan har yana cikin riga. Cikin zafi-zafin da ke nuna ba a hayyacinsa yake ba yake sarrafa mashin ɗin. Idanunsa a rufe rub, ya kwashe tsawon lokaci yana yi don sai da ya yi sharkaf da zufa kafin ya kashe ya koma wajen ɗaga ƙananun ƙarafe irin na riƙewa a hannun nan, kana daga zaune zaka ɗaga. Nan ma ya ɗebi lokaci yana yi kafin ya ajiye ya koma ɗaga ainihin ƙarfe daga kwance rigingine. Haka ya dinga motsa jikin tamkar ba a hayyacinsa yake ba. Sai da ya kwashi lokuta kafin ya kashe komai. Gorar ruwa ya ɗauko yana kwankwaɗewa. A take shiga sauƙi ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Bathroom nashi ya ƙara komawa yana sakar ma kansa ruwa. Haka ya shiga ambaton sunayen Allah duk wanda ya zo kan harshensa. Directly masjid ya nufa. Shi ne bai dawo gida ba sai wajajen 10n dare. Sam ya ƙi aminta ya haɗu da koda mutum ɗaya ne daga cikin ahalinsa. Cikin sa'a kuma lokacin da yake dawowar babu kowa a falon. Haka ya shige ɓangarensa. LKY Sport Pyjamas ya sanya tare da armless irin mara hannun nan. Luntsume mai gadonsa ya haye tare da addu'o'in kwanciya bacci. Idanunsa a lumshe, kansa a sama. Haka komai tiryan-tiryan na rayuwarsa da suka daɗe da zama shuɗaɗɗu suka ci gaba da bijiro masa. Cikin tsantsar farin ciki na ƙara riƙe wayar da kyau, baki na tamkar zai yage. Na ce, "Wai dan Allah da gaske yaya je ka kusan zuwa? Ka taho min da Antizi da Julaibib, ka taho min da kayan daɗi irin na 'ya'yan gayun Indiya wannan don Allah yaya je." Ko numfashi ban tsaya ya shaƙa ba, haka na dinga zuba abuna. Daga can kuwa murmushin yarintar Tima yake, da har yanzu ba ta ganin ta girma, ko dan ita kaɗai ce mace kuma oho. Ya faɗi maganar yana ɗage kafaɗunsa alamar oho ɗin nan. Anti Zainab da ke jin zubar da Fatiman take ne, ta saki murmushi tare da amsar wayar tana karata a kunnenta. Kafin ta ce, "Ki fara shiri yarinya, tunda na ga kina ƙaunar Indiyawa, zan taho da ke idan mun zo." Dariya ta ƙyalƙyalce da shi tare da cewa, "Gaskiya ba zan bi ku ba, idan na bi ku ummi na kuma ta zauna da waye? Kawai dai ku taho min da kayan daɗi na na 'yan gata." Baki ɗaya dariya suka fashe da shi dukkansu. Yana zare wayar tare da kashe abarsa. Domin ya san tsaf shirmen Fatima za su iya kwana suna wayar ma ita bata ƙi ba. Tana jin ya kashe wayar ta nufo falonsu da tsananin zafin jiki don sanar da umminsu jinin jiki ya kusa zuwa. Turus ta ja birki ganin yayin Nuran a harɗe a falon yana zaune kafa ɗaya kan ɗaya. A take duk annurin da ke kan kyakkyawar fuskar ta ya gushe. Ko inda yake bata kuma kallo ba, ta shige bedroom ɗin ummi. Shi kuwa yayin Nuran bai ma san da shigowar ta falon ba, don hankalinsa kacokan yana kan laptop nashi da yake bidiyo call shi da ɗan uwansa je. A hankali yake sakin murmushi, sai kamar sa da Fatima ta bayyana sak. Ban san mene aka ce masa ba, amma har yanzu murmushin na kwance saman kyakkyawar fuskar shi mai kama da ta Fatima. Ka san mutumiyarka da rashin ji, idan aka ce babu mai taka mata birki, to birkicewar nata sai ya fi haka. San ba a son raina nake mata wasu abubuwan ba, ɗazu ta yi wani abu da sai da ya kai ga na mare ta wallahi. Ya faɗa a marairaice tare da dunƙule hannuwansa yana harbin iska, alamun shi ma marin ya taɓa ransa. Cikin dariyar diramar su je ya shiga ƙyaƙyatawa yana tafa hannayensa, idanunsa har wani ruwa-ruwa suka tara tsabar dariyar. Cikin yin dariyar ya ce, "Wallahi irin su Fatima su ne maganin masu halin Aliyu na." Wata kafurar dariya yayin Nuran ya sake, shi ma yana cewa, "Ai a fannin mugunta kai boss ne babban yaya. Yau in banda tsabar mugunta, ta yaya kake tunanin masu rawar kai irin su Fatima ka haɗa su da wannan murɗaɗɗen abokin naka? Yau ai da sunansa sori in dai kuwa haka ne babban yaya." Yayi maganar yana tuno abokin yayan nasu da yake nan tamkar mai zuciyar ifiritan farko. Shi fa zai iya rantsewa tun da ya mallaki hankalin kansa tare san su da yayansu, amma zai iya rantsewa bai taɓa ganin ko da farin haƙoransa ba ne, tamkar wanda aka ma wahayi da shiga wuta. Yo shiga wuta mana, mutum kullum ba fara'a? Kallonsa kawai ya je ya tsaya yi. Ka gama dariyar naka ko akwai wata? Ya yi maganar da alamar tambaya, shi kuwa dariyarsa kawai ya ci gaba da yi, domin har ya hasko haukar da za a buga. Dan ƙari, ya faɗa yana sake sakin wata dariyar. Wallahi zan kashe tun da hauka za ka min dan ubanka. Ya je ya faɗa a fusace, domin shi ma wani murɗaɗɗen ne ai, idan ya so a yi wasa da dariya, idan kuwa bai so ba yanzu ne ya ci uban mutum.
Jimtse dariyar yayi, amma fa wallahi zan so ganin wannan games ɗin. Yayi maganar a cikin zuciyarsa. Wallahi ya tabbata rana ɗaya sai ya kusan kashe ta da duka, don Fatima ba ƙaramar 'yar ta kife ba ce ta wajen shegen tsokanar masifa da shiga shiri ba shanu. Ga ta sam ba ta da yafiya ko kaɗan. Haka dai suka ci gaba da firansu sama-sama, domin shi gaba ɗaya ya fita duniyar tunanin zancen yayan nasu. Wato yaya Jabir ba ƙaramin mugu ba ne Yasin. Ya yi maganar a zuciyarsa. Ganin bakinsa kamar yana motsi ne ya sanya shi faɗin, kace mene aki? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.